Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na 60. Sai kawai muka yanke shawarar mu yi kidnapping ɗinta. Komai kuwa ya zo mana cikin sauƙi, da taimakon mai gadi na da na ba ma 100,000. Sai dai abin takaici babu bidiyo a wayar Samra. Mun yi mun yi kuma ta ba da shi, amma taurin kan yarinyar nan ta ƙi badawa. Muna a kan haka sai kawai ga reply PA ɗin Mash ɗin a ran da muka aika saƙo na uku, a kan an amince za a ba mu miliyan 500, amma da sharaɗin sai mun ba da footage ɗin sannan za a ba mu. Mun ta nazari a kan hakan da tunanin akwai talala a batun. Daga baya Anty ta ce babu abin da zai faru insha Allah. Wannan ƙwarin gwiwa ya saka mu zuwa muka buɗe sabon akawunt da sunan mai gadina, kai komai ma da nashi aka yi amfani. Har akawunt ya samu muka tura ma Mash. Kuɗi kuwa a ranar suka shigo. Mun ta murna da ganin madarar kuɗin Najeriya, sai hakan ya ƙara mana ƙaimi sosai. Cikin abin da bai fi mintuna 30 ba muka cire kuɗin zuwa akawunt ɗin Anty, shi kuma wancan muka rufe sa gaba ɗayansa. Ga kuɗi sun samu amma bidiyo ya gagara samuwa a gare mu. Sai ma wani tsautsayi da ya so giftawa. Yarinyar ta samu nasarar cirar waya a jikin mai tsaronta ta yi kiran da aiki ya kusa buɗe mana. Allah ya taimake mu. Daidai sanda Mansur ke kiran Attahiru a kan ya kira DCP ya sanar masa Anty na tare da shi. Shi ne ta yi kiran yaron namu a kan ya yi maza ya bar gidan da yarinyar, kada kuma ya kuskura ya bar wani abu a gidan. Hakan kuwa aka yi. Sai dai labarin ya canza kansa a dalilin satar da ta saci sata, don kuwa dai an tare yaronmu an ƙwace Samra, shi ma kuma an yi ram da shi. Mun shiga tashin hankali da bai da misali, musamman ma Anty, don kuka ta dinga min a waya kan na rufa mata asiri don Allah, kada wanda ya ji wannan maganar. Ni ko na tabbatar mata zan yi hakan, amma da sharaɗin bayan auren Mansur da Samra da sati ɗaya, za mu saka ya sake ta ya auri Husna. Ta ce ta yaya? Na amsa mata da, za mu bar Mansur ya auri Samra ne dama don mu amshi bidiyo ɗin hannunta. Da zarar mun amsa za mu ƙulla mata sharrin da ba ma shi kaɗai ba, kowa sai ya ji ya tsane ta. Ta jinjina al'amarin tare da sanar min, ita ba ita ce abin ji ba, Yaya ne da Mansur. Ni ko na ce mata kar ta damu, komai za mu yi sa a tsare ne, yanzu dai mu jira Samra ta fito, don a lokacin ba mu san Mash ba ne ya amshe ta, mun zata 'yan sanda ne, sai daga baya muke jin ba 'yan sandan ba ne, sai kuma hankalinmu ya sake tashi. Muna cikin yanayin ƙullawa da kwancewa sai ga Samra ta fito. Farin ciki babu irin wanda ba mu yi ba, don mun san plans ɗinmu za su ci gaba da tafiya kenan. Mun ci gaba da tsarinmu yadda ya kamata. Ana gobe ɗaurin aure kuma sai komai ya canza daga yadda yake, don mun tafi amsar kayanmu wajen tela da wanda amarya za ta saka da ba a kai ba aka yi ram da mu. Shirin kwanciya ya yi ya kwanta, barcin ya ɗan ja shi da nisa kaɗan, saboda gajiyar da ya yi. Aka fara masa mintsine-mintsine a jiki, idanuwansa ya buɗe kawai ba tare da ya motsa daga kwancen da yake ba. Tun yana ɗaukar al'amarin wasa har dai ya ji yau fa daban ce. Farko ya ɗauka normal ne kamar kullum, don ya jima yana fuskantar irin wannan yanayi. Amma jarumtarsa na tattara komai ta bizne, saboda ya riga ya saka ma ransa, in har ba Ummi ta samu lafiya ya ganta a farin ciki ba, ba ya jin yana da wani space a rayuwarsa na kallon wata mace da wannan siffar. To ta yaya ma zai yarda hakan ta kasance? A ce mahaifiyarsa na kwance cikin lalura mai ban tashin hankali, shi kuma hankalinsa na kan samawa gangar jikinsa abin da take buƙata. Kai, impossible. Cikin cizar lips ya sake lumshe idanuwansa a yanayin tilasta ma kansa kamar yadda ya saba, don shi bai taɓa shan wani magani domin hana faruwar haka ko samun sassauci ba. Ya dai riƙe azumi tare da takura kansa matuƙa saboda jarumta.
Sai idan al'amarin ya yi tsamari ne yake amfani da lemon tsami, bisa shawarar abokinsa Taj, daga ba hakan ba baya shan komai. Cikin ƙanƙanin lokaci wata irin zufa ta gama jiƙe masa jiki, amma bawan Allah ko motsawa bai yi ba, yana daga kwancen yana sauraron hukuncin Ubangiji. Tsanantar al'amarin ya sa shi yunƙurawa a karo na farko, ya tashi zaune, haƙoransa ya datse da lips ɗinsa, kamar zai huda shi. Zaman ma gagararsa ya nema fara yi. Ya miƙe tsaye zuciyarsa na tsananin bugawa. Taku ɗaya, biyu ya tsaya cak, saboda ƙullewa da cikin ya yi sosai, ƙafafuwan ma kansu riƙewa suke. Ga idonsa ya sauka a kan wacce ke kwance a saman gadonsa, tana barcinta hankali kwance, duk da ba ganin fuskarta yake da kyau ba, saboda ƙarancin haske, yanda ta yi luf cikin lallausan blanket ɗinsa ya tabbatar masa da hakan. Kansa ya kauda, sai kuma ya nufi bathroom da ɗan yanayin sassarfa na tilasta ma kai jarumta. Babbar shower ɗin mai ƙarfi ya sakar ma kansa, a cikin ƙanƙanin lokaci jikinsa ya gama jiƙewa sharkaf, sai dai ta saman kansa ya yi amfani da shower cap gudun kada ruwa ya taɓa shi ya yi mura, don shi ba shi da wahalar yin mura. Sosai ruwan ya dake sa amma bai ji komai ya canza ba, sai ma sake ruruwa da yake jikinsa na sake tabbatar masa da yau ɗin fa yau ce. Cire kayansa ya yi ya fito bayan ya ɗaura alwala, sai dai raka'a biyun farko ma da ƙyar ya iya kai su, saboda yadda al'amarin ke sake ta'azzara. Shiru ya ci gaba da zama a saman sallayar, kafin kuma dai ya miƙe da ƙyar. Saman gado ya tafi da nufin hawa, sai kuma ya tsaya cak. Karon farko ya zuba ma fuskar Samra da ke shaƙar barcinta a natse idanuwansa da suka juye gaba ɗaya. Ba wani tartar yake iya ganinta ba, sai dai yanayin ƙarancin hasken sai ya ƙara ƙawata masa kyawunta, abinka da wanda ke cikin yanayi. A hankali ya fara takawa tamkar hawainiya mai tsohon ciki. Ya kai hannunsa duka biyu ya ja igiyoyi biyu da ke ɗaure da net ɗin da aka zagaye gadon, tamkar rumfa. Cizar lips ɗinsa ya sake yi, yana mai duƙar da kansa tamkar wanda ke jin abin da zai aikata ba daidai ba ne. Har ya motsa jikinsa da nufin komawa, sai kuma ya sake tsayawa cak, sakamakon nauyin da ƙafarsa ta yi masa. Ga zuciyarsa na ƙara tabbatar masa da, Awwab, matarka ce fa, Allah ya halatta maka, me yasa za ka cutar da kanka ka ƙi karɓar ni'imar da ya yi maka? Ka je gare ta, ka je. Da wani irin tashin hankali ya tura yatsunsa cikin sumar kansa, ya harmutsa ta ya furta, "Ya Rabba, Ummi, Ummi na ban mata adalci ba, Allah ka taimake ni." A daidai nan Samra ta yi juyi, bargon da ya rufa mata har wuya ta janye ƙasa alamar ya ishe ta. Tamkar wacce ake juyawa da remote ta juyo sosai ta inda yake tana facing ɗinsa. Saukar idanuwansa a saman ƙirjinta ya sa shi runtse idanuwansa da ƙarfi, tare da cije lips ɗinsa, har sai da ya fasa shi da haƙori. Sai kawai ya zube a saman gadon hannayensa duk biyu dafe da kansa. Tsawon mintuna ya ɗauka a hakan, kafin zuciyarsa ta gama yanke masa shawarar mafita. Fitilar da ke cikin gadon ya kunna tare da haurawa gaba ɗayansa. Cikin barci na dinga jin saukar numfashi mai ɗumi a saman fuskata. Sosai zuciyata ta yanke na buɗe idanuwana. Tartar na sauke su a kan fuskarsa da ta gama canzawa zuwa yanayin da ban taɓa ganinsa ba. Sake faɗuwa gabana ya yi, na waro idanun gaba ɗaya a kan fuskarsa. Idanuwansa da ke a kaina fes ya lumshe a bala'in slowly, sai kuma ya sake buɗe su cikin tsakiyar nawa. Yanzu kam kasa jurewa na yi. Cikin rawar murya da ta lips na furta, "Na shiga uku Awwab, mene ne haka kake yi?" "Shhh," ya faɗa yana sake matso da fuskarsa dab-dab da tawa, tare da ɗaura yatsarsa saman lips ɗina da ke rawar tsorata. Cikin wata irin murya mai tsananin sanyi da zama low can ƙasan maƙoshinsa ta kuma shaƙe ya furta, "Ba na son surutu."
Hajiya Mamma na ganin Samra ta wuce da aikar da ta yi mata, ta wani saki ƙayataccen murmushi, sai kuma ta bar kicin ɗin da sauri. Fita ta yi daga sashin baƙi ɗaya zuwa na Mash. Cikin sanda ta leƙa ta windo ɗin falon. Kusan abin da ya faru na farko a idonta ya faru. Sai dai ganin Mash zai fita ya sa hankalinta tashi. Da sauri ta bar wajen. Ɗakinta ta koma. Ranta a dagule ta rarumi waya ta yi kiran Rubayya. Bugu biyu kuwa ta ɗaga. Gaskiya na gaji Rubayya, ni fa shi ya sa kika ga sam babu ruwana da wani tsugunne-tsugunnen malaman nan. Gara na tashi da kaina na yi aiki na san ni na yi sa. Haba Hajjajuna, relax mana. Me ke faruwa irin wannan ɓaɓatu haka? Ko shaƙar numfashi ba ki yi? Ba dole na yi ɓaɓatu ba? Yaron nan fa yau ma ga shi can ya tsallake abincin can bai ci ba, sai ma shirin barin gidan yake. Ita yarinyar tana ina? Oho mashegiya, ban dai ga ta fita daga bedroom ɗin nasa ba. Fantastic! Ai muna da sauran dama kenan. Ta yaya muke da wani sauran dama, bayan na faɗa miki ya ma fita a gidan? Shegen kamar wani ɗan fashi. Ya yi shigar baƙaƙen kaya 'yan korensa biye da shi. Wallahi sai na yi maganin shi ma wancan shegen ɗan masu aikatau ɗin Hayatu yake ko ma wa oho mashi. Dariya Rubayya ta yi daga can tare da faɗin, "Ai abin naki da yawa Hajiyata. Yanzu dai kwantar min da hankalinki, zuwa za ki yi ki kafa ki tsare ta kowane hali. Kada yarinyar ta bar sashin nan. Ina kuma turaren da ya baki?" Ke ni ajiye wani batun turare har yanzu ban yi ba. Ban da rainin wayo ta ya za a ce saka turare a wuta zai sa wanda ke nesa da gida dawowa ko da ba a Najeriya yake ba? Ai ke kin ji matsalata da ke gardama. Ki dai ki gwada mana ki ga idan bai yi miki abin da ya ce ɗin ba sai ki faɗi ko ma menene ya zo a ranki. Amma don Allah ki kwantar da hankalinki ki yi komai yadda ya kamata. Daga nan har zuwa safiya idan komai bai faru ba sai mu san matakin ɗauka. Ba don zancen ya shigi Hajiya Mamma ba ta yi duk abin da Rubayya ta faɗa. Don sashin Mash ta je, ta kunna turaren wuta. Yana fara hayaƙi ta yi kiran sunansa. Awwaf! Duk rintsi ka kwana a gida yau. Ka yi ma yarinyar nan fyaɗe. Ka mata kaca-kaca fata-fata yaga-yaga. Ko na minti ɗaya kada ka ji tausayinta Awwaf. Kar ka raga mata. Ta ƙara maganar tana kokkora hayaƙin da hannu ta kowacce kusurwa. Sai da ta tabbatar ta yi duk yadda malamin ya ce sannan ta yi murmushi da fatan dacewa ta fice. Ko da ta koma sashin nata ba kwanciya ta yi ba. Dakon zaman jiran dawowar Mash ta yi ta can balcony ɗin sashinta na sama. Duk yadda take jin barci har gyangyaɗi na ɗibar ta ba ta tashi ba a wajen. Har sai da su Mash suka dawo wajen ƙarfe 1:30. Ji ta kamar ta daka tsalle ta yi ta ihu don daɗi. Tana ganin ya shige ciki, ta ji ta ƙara sauke ajiyar zuciya. Da alama ɗan koren nashi ya sauka a gida kenan. Cikin sauri ta sauka downstairs, kai tsaye ta can baya ta zagaya cikin garden. Don windows ɗin Mash na bedroom duk ta can baya suke. Ta ko ci sa'a bai rufe ba, sai dai gaba ɗaya labulolin a sake suke. Cikin dabara ta ɗan janye tana leƙen bedroom ɗin. Mash ta hango yana lulluɓa wa mace blanket. Sai da ta yi tsam da ranta ta tabbatar da Samra ɗin ce. Ji ta kamar ta kurma ihu don daɗi. Amma sai ta kanne ta dai gyara tsayuwa domin ganin yaya wasan zai kaya. Komai da ya faru tun daga ciwon Mash har zuwa hawansa saman gadon a kan idanuwanta ne. Mash na gab da cimma burinsa ta ji abu ya bi ta kan ƙafarta. Firgigit da ta yi da jin kamar motsa-motsin mutane da gittawarsu ya sa ta barin wajen. Cikin rawar jiki. Wannan shi ne ya hana ta ganin ƙarshen faruwar komai. Amma da tabbas ta so komai da komai sai ta ɗauka a wayarta. Don tana son ta yi komai da shaida. Amma ko a yanzu ɗin ma wanda ta ɗauka ya wadatar da ita. Hannunsa da ke saman lips ɗina na ture, tare da yunƙurawa zan tashi ina faɗin, "To ka tashi min a jiki mana." A yanayin ƙara shaƙewar muryar tasa da ke seizing ya ɗan sake ƙanƙance min idanuwansa.
Cikin tsakiyar nawa. Sai kuma ya shiga hura min iskar bakinsa a hankali. Babu shiri na lumshe nawa idanun ina haɗiyar numfashi. Ci gaba ya yi da hura min iskar ta saman wuyana har a cikin kunnena. Gaba ɗaya na ji kamar numfashina zai ɗauke. Ban ma san na sake ƙanƙame sa ba. Sautin fitar murmushinsa na ji, tare da fara min magana cikin raɗa a kunnen nawa. Ba abin da nake ma 'yan hotels ɗin kike buƙata ba ke ma? Sosai na waro idanuwana da suka gama cika tab da hawaye ina ƙoƙarin tura kansa. Amma ko gizau. Cike da shagwaɓar da ban san ta zo min ba na ce, ni yaushe na ce? Kada ka min sharri. Don Allah ka matsa, Ummi nake dafa ma abu a kicin fa. Kin san da Ummin ai kika kawo kanki nan. Na kawo kaina fa. Wallahi Hajiya Mamma ce ta aiko ni, kai kuma don mugunta ka ɗaure ni. Ƙila ma koken ka shaƙa min don na yi barci. Bai amsa min ba, sai wani lumshe idanuwansa da ya yi yana matsa fuska alamar da abin da ke damunsa. Gabana ne ya faɗi saboda tunawa da zancen Mama Balki a kan yanayin ciwon da yake shiga a kan Ummi. Sai na yi tunanin ko don na ambaci sunanta ne. Cikin suɓutar baki na ce, "Ba ka da lafiya ne?" Na faɗa cikin rawar murya, hawaye na rige-rigen sauko min a guje. Maimakon amsa min sai ya wani lumshe idanuwansa da matso da fuskarsa kan tawa sosai. Idanuwana na runtse da sauri ina ƙanƙame jikina tare da kau da fuskar tawa gefe. Sai kawai na ji saukar numfashinsa a kan wuyana zuwa ƙasan wuyan nawa. Da cikin kunnena yana shinshina ta. Na shiga uku. Don Allah Awwab ka rufa min asiri. Wai mene ne haka kake yi kamar wani mage? Na faɗa cikin zaburowa a ɗan sauran ƙarfin da ya rage min. Gocewa ya daga rankwafowar da ya yi ya koma gefena. Da alama tankwaɓar hannunsa da na yi ne. A zatona na kuɓuta. Sai kawai ji na ya yaye bargon gaba ɗaya ya rungume ni tsam a cikin jikinsa. Har ina numfashi da ƙyar. Cikin kunne ya raɗa min. Idan na rufa miki asiri ni wa zai rufe nawa Samra? Yanda ya ambaci sunan nawa da wani irin salon cire wasalin kowacce harafi ya sa jinina yamutsawa gaba ɗaya. Kuka na sake fashe masa da shi. Ina mai jujjuya kaina da ke kwance a ƙirjinsa. Don Allah Awwab ka bari zan cutu. Zan fi ki cutuwa idan na yi hakan. Wai don Allah kai baka da tausayi ne? Baka da. Na ce ba na son surutu, ya faɗa cikin muryar da ta sake firgita ni. Yana sake ƙanƙame ni. Ɗif na ga hasken cikin gadon ya koma duhu. Mutsu-mutsu na fara yi na son ƙwatar kaina, amma ya min riƙon da ban isa aikata hakan ba. Sai kawai na buɗe baki na fasa masa ƙara. Gayyato wani nan ba zai hana ni karɓar halal ɗina ba. Don ina da taurin kai. Idan har na ce zan yi to sai na yi. Ya kare maganar da rufe min baki da nasa. Daga haka bai sake bani wata dama ba ko da ta shaƙar numfashi ne cikin sauƙi. Gaba ɗaya ya canza daga wannan Mash ɗin da na sani zuwa wanda ban taɓa gani ba. Tun da nake a rayuwata, ban taɓa tunanin akwai makamancin irin wannan tashin hankalin na kana ji kana gani ba sai yau. Sam baya jin roƙo baya jin magiya. Sai ma sake tabbatar min da shi ɗin mayunwacin zaki ne da in ya ɓalle abin da ya fito nema kawai yake farauta. Tun ina iya bambancewa har komai ya ƙwace min daga gangar jiki zuwa fitar numfashi. Matsanancin firgicin da muka shiga na ganin wanda ya sa aka sato mu ba zai misaltu ba. Don kuwa ba kowa ba ne face Mash. Duk da sau ɗaya na taɓa ganinsa a rayuwata, hakan bai hana ni gane sa ba. Roƙonsa muka dinga yi da magiya amma ko sau ɗaya bai ɗaga kai ya kalle mu ba. Sai da ya mula don kansa kusan mintuna 20 sannan ya furta, "Su wane ne ku?" Kasa fahimtar tambayar tasa muka yi. Sai da yaronsa ya daka mana tsawa sannan na ba da amsa ina nuna anti. Na ce wannan yayata ce ni kuma ƙanwarta ce. Shiru bai sake tanka mana ba. Sai yaronsa ne ya tura mana tab da hoto a jiki.
Cikin tsawa ya ce, "Meye haɗinku da wannan yarinyar?"
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ‘yan uwana mata. Sunana Hajiya Mira, wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗinku. Wannan kamfanin namu mai suna Mirabi Herbs, wato kayan mata. Kamfani ne da ya zo muku da abubuwa iri daban-daban. Muna da tsimin mallaka wanda muke kira da tsimin lahaula. Tsimi ne da aka haɗa shi da sirrikan mallaka iri daban-daban. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa nuna jin daɗinsu, kana kuma ba sa samun gamsuwa da su. Ina matan da suke da ƙarancin ni'ima, kana kuma suke da ƙarancin sha'awa, domin wata macen takan cewa sai mijinta ya fi sati 2 ba tare da ya neme ta ba. Tsimin lahaula tsimi ne da zai biya miki buƙatar ki, ki samu gamsuwa 100% da mai gidanki. Kana kuma shi ma mai gidanki ya samu gamsuwa da ke 100%. Kuma har in dai kika sha wannan tsimin yana ƙara miki daɗi, sannan kuma da zarar namiji ya fara amfani da ke, shi ma yana ƙara masa ƙarfi da zai iya gamsar da ke 100%. Ina matan da gabansu yake bushewa a lokacin da mijinsu yake saduwa da su. Ina matan da suke da mazaje masu tsananin buƙata, kuma sannan ba sa iya biya wa mazajen nasu buƙatarsu. To ki yi amfani da wannan tsimi mai suna tsimin lahaula, domin yana sauƙarwa da mace cikakkiyar ni'ima. Akwai matan da suke cewa kwata-kwata ba su san daɗin namiji ba. To uwar gida, ki gwada wannan sirrin tsimin. Sihirtaccen tsimi ne da aka haɗa shi da sirrikan mallaka da itatuwan mallaka iri daban-daban. Kana kuma aka sarrafa shi da rubututtuka kala-kala na sirrikan mallaka. Tsimin lahaula tsimi ne na mallakar gado. Za ki mallaki mijinki ne ta hanyar kwanciyar aure. Ki sarrafa shi yadda kike so, kana kuma babu wata ‘ya mace da mijinki zai kusanta a duniya ya ji daɗinta idan ba ke ba. Idan har kuma kina da kishiya, kika yi amfani da wannan tsimin mai suna tsimin lahaula. Kada ki wulaƙanta kishiyarki, sannan kuma kada ki bari mijinki ya wulaƙanta kishiyarki domin ganin kin same shi a tafin hannunki. Sannan shi dai wannan tsimin idan har mace ta yi amfani da shi baya karyewa, wato baya fita a jikinta har sai ta haihu. Sannan shi dai wannan tsimi mai suna tsimin lahaula ba a samunsa a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunsa. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya da zarar ka yi oda. Ga mutanenmu na Saudiya, America, France, Germany duk kuna iya samun wannan maganin a hannuna. Da haka ga masu buƙata za ku iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199. Na gode.